من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Birrul Walidain, mafhumun wa fada'il wa adab wa ahkam fi daw'il kitabi was sunna na fadilatu Shaykh Sa'id bin Ali bin Wahf al-Qahtani rahmatullahi alayh. Bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Muna roƙon Allah ta'ala ya ji kan iyayenmu, ya gafarta musu, ya musu rahama. Allah ta'ala ya sa can ya fi nan a gare su, waɗanda iyayensu ke raye Allah ya raba su lafiya. Allah ta'ala ya ba su ikon yin nagarta zuwa gare su. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa littafin ya zama hujja ne gare mu ba hujja a kanmu ba. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na uku. Gabanin nan ina ba wa ‘yan uwa haƙuri da Allah kowa ya sa face mask ɗinsa ko? Shi ne ƙa'idan karatu a nan masallaci, a yi haƙuri, na san wani lokaci yana da takurawa, yana cikin al'akhadhu bil asbab. Mu yi abin da za mu iya, wanda ya fi ƙarfinmu muna haɗawa da addu'a sai Allah ta'ala ya kare mu gaba ɗaya. Irin waɗannan cututtuka ɗin usually ba iri na ko irin ka ake ji da muke cikin zango na lafiya ko na ƙarfi ba. Dattawan da muke mu'amala da su masu shekara 70 ko 80 ko 90. Waɗannan su ne irin abubuwa da ake tsoro. Sai a yi ƙoƙari a ɗauki dukkan matakai na al'akhadhu bil asbab, sai kuma a bi bayansa da addu'a. Dukkan abin da ya fi ƙarfin ɗan adam to bai fi ƙarfin Allah ba, kuma duk abin da aka roƙi Allah, Allah ta'ala yana taimakawa a cikinsa. Yau za mu tashi a darasi na uku. Sati da ya gabata saboda yanayi na aiki ba na nan ban samu an yi karatu ba, sai a yi uzuri. A Lahadi mai zuwa ma mai iya yiwuwa ne ba zan samu yin karatun ba insha Allah. Amma na yi magana da shi ɗan uwa Director General, shugaba shi Malam Kabiru Kabo. In Allah ya kai mu Asabar mai zuwa zan yi karatun Asabar, don ina fatan Asabar da yamma ina cikin garin Abuja. So next week, sati mai zuwa insha Allah Asabar za a yi. Sati na sama kuma sai mu ga yaya za ta kasance. So da haka ɗan uwa da yake darasi Asabar ɗin insha Allah za a roƙe shi zai mai da nasa ranar Lahadi. Ni sai ne a ranar saran Asabar ɗin insha Allah ta'ala. So ina ga yafi sauƙi da a yi asarar karatu ɗin ko? So da haka insha Allah sati mai zuwa Asabar ne ba Lahadi ba. Kuma mai iya yiwa na sati mai zuwan ne kaɗai, sai kuma abin da hali ya yi gaba in Allah ta'ala ya kai kwanakinmu. Na biyu, kamar yadda na bayani sati da ya gabata, takardu da aka raba a darasin farko akwai matsala na bugu da yawa. A yanzu an ƙara bugu wasu kwafi, na farko 500 ne, na yanzu 500 ya zama 1000. Sai dai waɗanda na yi bayani sati da ya gabata suka karɓa ɗin ba zai hana yanzu mutum ya karɓa ba, don wannan bugu ɗin shine mai Waɗancan ɗin akwai kurakurai da ɗan dama a cikin wannan, kuma an takaita kurakuran matuƙa da gaske. So don haka duk wanda bai samu ba, in Allah kuma ya kai karatu na gaba, in akwai rabo za a samu ƙarin wasu. Wasu daga cikin takardun an bayar a ɓangaren mata, za a raba musu insha Allah ta'ala. Allah ta'ala ya taimake mu. Ci gaba a darasinmu na birrul walidain, yin nagarta da kyautatawa zuwa ga mahaifa, wato mahaifiya da mahaifi, ko uwa da uba, ko kuma umma da abba, kamar yadda ake faɗa bisa ga al'adu kala-kala. Darasi na ƙarshe mun tsaya akan daidai ina muka tsaya? Na'am? Au mun wuce wurin. Eh? Ok, to gara wannan. Ina ga za mu tashi akan ƙaran Allahu haqqal walidain ne. Yau muna wata na Rabi'u Thani, hijira shekara ta 1443. Nawa ga wata yau? 16 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira shekara ta 1443 insha Allah. A Rabi'u Thani, wata na huɗu kenan ba? Wata na huɗu, shekara ta 1443. Za mu tashi akan qarana Allahu haqqal walidain. Gabanin nan mun yi magana akan birrul walidain min ahammil muhimmat. Biyayya zuwa ga iyaye na daga cikin mafi muhimmancin muhimman abubuwa. Wato in ka tara abubuwan da suke da priority a rayuwa gaba ɗayansu, to a saman su gaba ɗaya to biyayya zuwa ga iyaye shine. Wato daga cikin muhimman ababe, shi a saman muhimman ma yake. Wa a'zamil qurbat, kuma iya daga cikin mafi girman ayyuka da ake kusantan Allah subhanahu wata'ala da shi. Duk mutumin da ke so ya kusanci Allah, Allah ya yarda da shi, Allah ya sa shi a aljanna, daga cikin mafi saukin samun wannan shine biyayya zuwa ga iyaye. Wa ajalli ta'at, kuma iya cikin mafi girman ta'o'i obedience zuwa ga Allah. In kana ƙirga nau'ukan biyayya zuwa ga Allah, biyayya zuwa ga Allah, to nagarta da kyautata wa iyaye na daga ciki. Wa aujabil wajibat, kuma iya cikin mafi wajibcin wajibai. Idan ka tara wajiban gaba ɗaya, to wajibin wajibi shine biyayya zuwa ga iyaye. Wa uquqihima min akbaril kaba'ir, sannan muzanta musu da cutar da su ta kowane ɓangare iya daga cikin mafi girman kaba'iran zunubai, zunuban da ke halakar da mutum tun a duniya, Allah ya kwashe masa albarka. Wa akba'il jara'im, sannan iya cikin mafi munin sabon Allah. In aka tara sabon Allah, to muzanta wa iyaye yana cikin wanda suka fi kowanne muni. Wa ashba'il muhlikat, kuma iya cikin abun da suke halakar da mutum take. Magabatanmu suna da ɗabi'a, in aka ga mutum komai nasa yana lalacewa, sai a ce to ko dai bai rabu da iyayensa lafiya ba ne. In aka ga mutum komai yake ci gaba yake, sai a ce kai, wane da alaman ya rabu da iyayensa lafiya. Akwai matar da take mun tambaya wani lokaci akan halin da mai gidanta ya shiga, wanda ni na san shi kuma mutum ne mai mutunci. Ya shiga jarrabawa mai muni a rayuwa, komai ya taba sai ya lalace. Cikin magana sai ke ce mun, wato malam, in ba da mun san shi kyakkyawan sani cewa ya rabu da iyayensa lafiya ba, ai zaton farko sai a ɗauka cewa bai rabu da su lafiya ba ne. Amma duk wanda ya sani ya san ya rabu da iyayen lafiya, to sai ake mamakin ya samu jarrabawa haka. Saboda bisa ga ɗabi'ar magabata, in duniya ta rikirkice wa mutum, komai ya sa a gaba zai lalace, sai a ce to wannan fa da alaman bai rabu da iyayensa lafiya ba. Rabuwa da iyaye yana da tsanani, yana da zafi da raɗaɗi, amma in aka rabu lafiya kuma akwai ɗan relief a cikinsa. Akwai ɗan relief cewa dai aƙalla an rabu lafiya. Amma mafi hatsarin rayuwa shine kana duniya, kana raye, ka rabu da iyayenka ba lafiya ba. Ko a ce mahaifiyarka ko mahaifi ɗayansu ya bar duniya yana kuka da baƙin cikinka. To al'amari ya lalace wa ɗan adam.
Allah ta'ala ya kare mu. Lil adillati min alkitabi was sunnati sahihati sariha ala nahwi ati. Wannan dalilai na wajibcin bin iyaye da kuma haramcin saba musu, akwai dalilai daga cikin alkitab Qur'ani was sunna da sunna as-sahiha, ingantattun sunnoni, as-sariha, wanda suka fito fili, a fili suke, ba bukatan bayani. Ala nahwi ati, ga misalan da za mu kawo daga cikin dalilan da ke nuna mana wajibcin kyautata wa mahaifa. Na farko, qarana Allahu haqqal walidaini wal ihsana ilayhima bi ibadatihi subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala ya gwama haƙƙan iyaye da uba, wal ihsan, da kuma kyautata musu, bi ibadatihi, da bautansa. In Allah ya kira bautansa, sai ya kira kuma to aiwa iyaye biyayya, a kyautata musu. Yana gwama tsakani. Allah shi ya halicce ka, amma idan ya kira haƙƙinsa a kanka, bayan nan sai ce sai iyayenka. Shi Allah bauta ake masa, iyaye kuma kyautatawa ake gare su, ba a bauta musu. Bauta na Allah ne kaɗai subhanahu wa ta'ala. Yau idan babanka ya zo ya ce maka ka bauta masa, ba za ka yi ba, amma za ka zage shi? A'a. Za ka aibata shi? A'a. Za ka yi bakar magana? A'a. Qur'ani bai yarda da haka ba. Ba za ka yin ba, amma kuma sai ka masa lafazi mai daɗi. Ba za ka ce to ai kai mushriki ba ne, a'a, baka haka. Sai dai ka ce ya abati, ya baba, kaza da kace a yi, in na yadda na yi, zan ne da kai a matsayin Allah, na yi shirka, kuma wannan kai Allah zai fara tambaya. Wannan tambayan da zai maka zai iya kai ka zuwa ga kusantan azaba, ni kuma duk abin da zai kai ka ga azaba ba na son sa. Wato ko ka kin sai ka nuna masa cewa ka ki ne don kin da kai ka taimake shi ne. Baba, ƙaunar da nake maka, biyayyar da nake maka, da son ka da nake yi, duk abin da kace na yi in biyayya ga Allah ne na san zai kai ka aljanna zan yi, amma duk abin da zan yi na san zai kai ka ga azaba, baba, saboda ƙauna ba zan yadda na yi shi ba, don in na yi na cutar da kai. To sai kana masa a maganar ba wai taurin kai ba ne, hakan da kake taimakon sa kake yi, kuma ƙaunar ta sa kake masa wannan din, ba wai kiyayya ba. Kuma hakan ne, in kamar biyayya ga sabon Allah din, to wannan kuma zuwa ga shirka shi zai fara tafiya zuwa ga wuta. To zaka rashin yin shi kake kubutarwa, amma babu dama kai bakar magana a cikin haka, ba dama kai izgili, ba dama ka jingina masa kalma mai muni. Mafhum? Tayyib. Kama qarana shukrahuma bi shukrihi, kamar yadda Allah ta'ala ya gwama godiya zuwa ga iyaye da kuma godiya zuwa ga Allah. Ya kira gode wa uwa da uba, sai kuma ya kira gode wa Allah. Haka kuma ya gwama bautarsa da kuma kyautata musu. Wanda yake nuna maka bauta wa Allah da kyauta wa iyaye abin da Bahaushe ke cewa wai ɗan juma ne da ɗan jummai. Sannan gode wa Allah da gode wa iyaye shi ma kaman Jamilu ne da Jamila. Yadda Bahaushe ke cewa akwai Hassan da Usaini ko? So yadda ka san Hassan da Husaini aka haife su, to haka waɗannan su ma suka zo umarnin zuwa gare mu. Li'annahu al-khaliq wahda, saboda Allah shine mai halitta shi kadai. Wa qad ja'ala al-walidaini as-sababa az-zahira fi wujudil walad, saboda Allah ya sanya uwa da uba, mahaifi da mahaifiya, as-sababa zahir, dalili na fili ƙarara, fi wujudil walad, cikin samuwar ɗa. Duk ɗa ya san dalilin mahaifi da mahaifiya aka same shi, ko ba a je ko ina ba, kai ka san magana ta ƙare a wurin. A ce dalilin su Allah ta'ala ya kawo ka duniya. Kuma in yau Allah ya jarbe ka ka taɓa haihuwa, ka san hidima da ake ciki, ko na ɗaukan ciki, ko kuma na haifan ciki, ko na tarbiyyar ɗa, za ka ƙara tausaya wa iyayenka. Musamman idan haihuwanka da aka yi shekarun na da yawa a baya, lokacin ba su da mai shara, ba su da mai wanke-wanke. Mahaifiyar ita a cikin wannan hali ɗin, wani ma haihuwan gida aka yi, babu wata hanya da ake iya sauwaƙa mata naƙuda, babu wani epidural da ake yi na allura ya sauwaƙa zafi, babu shi. Kawai zafin nan madarar zafin take sha, kuma ta gama za a zo a ɗauki reza a yanke mahaifa. Babu wani abu da ake yi. Mafiya yawan mu duka a gida aka haife mu, ba asibiti ba. Shine gaskiyar magana. Wannan zafin ƙadararsa Babu wata allura ko wani likita ko wani nurse, babu wani ruwa da za a ɗaura masa na drip da zai sauwaƙa, babu wata allura. Haka kawai tsagwaron zafin mahaifiyarka take sha. Wa hadha yadullu ala shiddati ta'akkud haqqihima wal ihsan ilayhima. Cewa su ne sababin zuwan mu duniya yake nuni zuwa ga tsanani da kuma ƙarfafa haƙƙinsu gare mu da kuma wajibcin kyautata musu, saboda dalilinsu Allah ta'ala ya kawo mu duniya. Kuma duk yadda zamani ya canja, duk yadda aka samu sauƙi a yanzu, ɗaukan ciki iya da wahala, goyon ciki yana da wahala, haihuwa yana da wahala, jinya bayan haihuwa na da wahala, reno na da wahala. In yaro ya farka a bacci, baccin uwarsa ya ƙare daga lokacin, babarsa ba bacci, sai ya koma bacci. In yayi bacci ta yi, in ya farka ta farka. Sannan babu ruwansa, zai iya baccinsa a dare, a rana yadda yake so, a dare ya hana ta bacci, kuma haka za ta haƙura. Duk gida kowa yana bacci, tana goyonsa tana yawo daga ɗaki zuwa ɗaki. Don haka wannan ke nuna mana tsananin girman haƙƙinsu da kyautatawa zuwa gare su ƙaulan a magana wa fi'ilan da aiki, li'anna lahuma min al-muhabbati lil waladi, saboda suna da wani ƙauna zuwa ga ɗa, wal ihsan ilaihi, da kuma kyautatawa zuwa gare shi, fi hali sigirihi, a lokacin kaskancinsa, wa da'afihi, da rauninsa. Saboda rauni idan ya ji yunwa ma kuka yake, saboda rauni idan ya ji fitsari haka yake a bayan mahaifiyarsa, saboda rauni duk abin da ya dame shi baya faɗa, sai dai ta kuka a rasa me ya dame shi. A wannan hali su sun nuna wa ɗa ƙauna iyakar ƙauna. Duk abin da ake so sun nuna masa na ƙauna. Yana cikin ƙauna na uwa da uba, musamman ma uwa. Da duk lokacin da mutum ya waye gari, kashi 99 cikin ɗarin iyaye haka suke. 99 cikin 100. A duk wani case ba a rasa wani exceptional rare case haka. Ba a rasa wani abu da ya fita zakka, amma kashi 99 cikin 100 iyaye haka suke. Mahaifiyarka tana son ka fiye da yadda take son kanta. Yadda take son kanta, tana son ka fiye da yadda take son kanta. Na biyu, in duk duniya ta ƙi ka, ita ba za ta ƙi ka ba. In kun kai 10, wanda duniya ta fi ƙi ya lalace ya zama ko ɗan giya, to ta fi son sa a cikin ku duka. In kuka yi wasa, duk sai ta yi faɗa da ku a kansa shi kaɗai. In kai kana da rufin asiri, in baka masa ba to bala'i, kuma in kai sau ɗari bai ishe ta ba. Kuma a wurin uwa saboda ƙauna baka girma. In ka kai shekara 60 ko 70 da furfurarka da jikokinka, yadda take mu'amala da kai kana ɗan yaye, haka za ta mu'amalance ka. Ina za ka je yanzu ba ka ga hadiri ba ne? Ba ruwa za ba, ina za ka je ka? Za ta hana ka fita. Shigo ana ruwa, shigo. Kuma sai ta fita ruwan sai ta ɗauko maka abin ita. Tafiyan dare, a'a ba za ka tafi a dare ban yadda ba. Baba ba kuma a'a ba za ka tafi ba. In kana da matsala ka bata addu'a. In ta fara maka sai ka samu biyan bukatan ka manta da abin ba ka daina addu'ar ba. Har sai ran da tare ya zo ka ce ai an gama biyan bukatan, sai to ai ni ban sani ba ina ta addu'a. Ta ya za ka yi ka biya su? لأن لكما من المحبة للولد والإحسان إليه في حال صغره وضعفه ما يقتضي تأكد الحق Wa wujubal bir. Waɗannan ƙauna da suke yi wa ɗa da kyautatawa tun yana ƙarami mai rauni yake hukunta ƙarfafa gaskiya na ƙaunar da suke masa da kuma wajibcin kyautata musu. Wa taharima adna maratibil adha, da kuma haramta wa shi ɗan mafi ƙanƙantan cutarwa. Mafi ƙanƙantan cutarwa ba a yadda ɗa wa iyayensa ba. Sai sa magabata idan ɗa uwa ta ce masa Ibrahim, sai ya ce na'am, dalilin ɗaukaka sautinsa akan nata sai ya je ta azumin nafila yana kafara. Ba fa bai amsa ba, amsa wadda ya yi, ya yi kuskure, ya ɗaukaka sautinsa fiye da nata. Don haka taharima adina maratibil adha, mafi ƙanƙantan cutarwa, duk abin da ka san no matter how insignificant it is, wannan cutarwa bai halatta kai wa uwa da uba ba, duk ƙanƙantansa, ko a kallon ido ne, ko a magana ne, ko a tunani ne, ko a aiki ne, bai halatta ba. In ka zo gabansu a ƙasa ake zama, ba a zama a kujera. In suka maka magana sautinsu ya dace ya fi naka. In suna magana ba a yanke numfashinsu sai sun gama. In sun fi ka gaskiya ba ka musu, sai dai ka ba da haƙuri. In hankalinsu ya kwanta, inda bukatan bayani daga baya sai kai, amma a wannan lokacin ko kai ka fi su gaskiya sai dai ka ce a yi haƙuri a yafe mini, amma musu ba naka ba ne. In suna tafiya kana bayan su, in ka wuce gabansu sai dai don ka buɗe musu ƙofa ko don ka yi ƙofar gida ko ƙofar mota ko don wani buƙata na wucewa gaban da ya kama, amma ba wai kai a matsayin kai wane ba. Don haka cutarwa duk kankanta bai halatta ba. Wa huwa tabajjur. Tabajjur shine kamar raf'u saut, ko da ɗaukaka sauti ne akan su ba a yi, ba a ɗaukaka sauti. Kuma ɗaukaka sautin ka zo gaban babanka ko babarka an kira ka a waya, ba za ka ɗaukaka sautin a gaban su ba. Kuma ba ka ɗaga waya a gaban su sai da izinin su. Baba gashi ana kira na, ko kuma baba ana kira wane ne, an ban daman na amsa masa, eh bismillah ka amsa tukuna sai ka amsa. Nan ma ka takaita maganar sakan 5, 7, 10. Wani da Allah ya haƙuri zan kira ka, ina wurin mahaifina, in na fita zan kira ka, ina wurin babata, in na fita zan kira ka. In wani sako ne na gaga a'a na da ina jiran ka a ƙofar gida, okay to bari mu gama, mun kammala zan zo same ka insha Allah, shikenan ka gama magana. Aw ta'affuf min khidmatihima, ko kuma ka kame daga musu hidima, shi ma wannan cutarwa ne. Suna da wata buƙata ka ki musu, kana da halin yi, to wannan akwai cutarwa. Idan mahaifinka na da buƙata ko mahaifiyarka da buƙata, musamman na abin da yake na wajibi na necessity, magani, wajen zama, abinci, tufafi, ɗan kuɗin buƙata ta yau da kullum, waɗannan ababe babu sauƙi a kai, ka samu sai ka ba su. Musamman idan ya zama Allah ta'ala ya buɗa maka arziki fiye da su. To at-ta'affuf min khidmatihi ma, kamewa daga kin taimakon su, shi ma cutarwa ne. Idan kana da rufin asiri, kai ɗan kasuwa ne ko ma'aikacin gwamnati ne ko manomi ne ko mai sana'ar hannu ne, gwargwadon samun ka duk wanda ya ga mahaifiyarka ko mahaifinka ya gane cewa a'a lalle Allah ya rufa wa ɗansu asiri. Wa zajrihima bil kalima al aliya, sannan ba a son a tsoratar da su ko a musu tsawa ta kowane irin ɓangare, ko musu kashedi da wata kalma maɗaukakiya. Ko da ku abin da suka yi kuskure ne, shirka ne zuwa ga Allah, ba za ka yi da kalmar ku mushrikai ba ne ko kuma kun lalace, ba a yi. Ko za ka yi gyaran sai dai ka duba wata kalma mai sauƙi. Duba irin maganar da muka karanta sati da ya gabata mana ko karatu na ƙarshe akan Annabi Ibrahim da babansa.
Na'am.
Bai ishe mu darasi ba?
Na'am.
Ai ya ishe mu. In ka duba usulubin maganarsa, yana zaɓen kalmomi da yake gaya wa iyayen, kuma a halin mushrikai suke.
Na'am.
Mafhum?
Na'am.
Tayyib, suna halin shirka, wa ma'a zalika yana gaya musu kalmomi masu daɗi, amma kuma yana musu wasiya da nasiha don su gyara. Aw nafdil yadi alaihima, kuma ba a so ka miƙa hannu zuwa gare su ta hanyar cutarwa ta kowane irin ɓangare. Shi yasa malamai suka ce iya daga cikin rashin tarbiyya idan mahaifi ko mahaifiya na dukan ɗa ya kare, ba a karewa.
Ba za ka riƙa tura hannunsu kana karewa haka ba. Ba ina nufin ba a turewa. Ba za ka kama hannun babarka dan kafi da ƙarfi ko kuma ka riƙa tura hannunta ba, a'a, sai dai ka gudu in dukan ya ma yawa. Amma duk abin da shafi ka kama hannunta saboda kai da ƙarfi ka hana ta bai ba, ko ka fisge bulalan a hannunta, duk bai halatta ba, iya cikin rashin ladabi. In ka ga ba za ka iya tsayawa ba, sai ka gudu. Ya zama duk inda ka wajen ƙofa za ka buɗe ka fita.
Na'am.
وقد جاء حق الوالدين مقرونا بعبادة الله عز وجل في آيات كثيرة. حقيقة حق uwa da uba sun zo maqrunan, an gwama su, bi ibadatin lahi azza wa jal, da bautan Allah mai girma da ɗaukaka, fi ayatin, a cikin ayoyi, kathira, wanda suke masu yawan gaske, a cikin ayoyi da yawa, a tafsirai da yawa. Ka duba ayoyin da Allah ta'ala ya magana akai, wanda mun faɗi wasu kamar cikin Suratul Isra haka misali, aya ta 23 da ta 24, da Suratul Nisa haka misali, wa abudullaha, aya ta 36 misali, da Suratul An'am aya ta 151 misali. Irin waɗannan ayoyi idan ka duba su gaba ɗaya, za ka ga irin usulubin da Allah yake mana magana na yi wa iyaye biyayya, usulubin na daban ne. Wasu kalmomin ma ba ka ganin su a Ƙur'ani sai abin da ya shafi iyaye. Babu inda za ka ga an maimaita su da wannan usulubi sai abin da ya shafi wajen kyautata wa iyaye da kuma nisantan cutar da su. Ba ka ganin wannan kalmomin ko usulubin a Ƙur'ani sai a wannan wuraren. Kuma in ka duba tafsiran malamai, musamman irin Suratul Isra aya ta 23 da ta 4, ka duba tafsiran malamai da suka yi tafsirin ayar, duba irin tafsirin Ibnu Kasir rahmatullahi alaihi, ko Fathul Qadir na Imamu Shaukani rahmatullahi alaihi, ko Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an na Muhammad al-Amin bin Muhammad al-Mukhtar Shankiti rahmatullahi alaihi, ko Aljami li Ahkamil Qur'an na Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad al-Ansari al-Qurtubi rahmatullahi alaihi, ko kuma Taysirul Karim ar-Rahman fi Tafsir Kalam al Mannan na Sheikh Abdul Nasir Sa'adi. In ka duba uslubin kowanne, za ka ga in ya zo maganar sharhan kalmomin, sai ka ga al'amarin abin mamaki, yadda Allah ya nuna haƙƙinsu da girman haƙƙin da kuma yadda ya kai makuran a kyautata musu. Minha qawluhu azza wa jalla, daga ciki akwai maganar da Allah ya ce wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Wannan cikin Suratul Nisa aya ta 36. Allah ta'ala ya ce wa abudullaha, fi'ilul amri ne, ku bauta wa Allah, wa la tushriku bihi shay'a, sai kuma wannan annahayu ne, kar kuma tarayya da komai, ku yi tauhidi, kar ku yi shirka, wa bil walidaini
ihsana.
Mahaifi da mahaifiya ku kyautata musu. Don Allah duba girman maganar nan, wa abudullaha, ku bauta wa Allah da tauhidi, wala tushriku bihi shay'a, kar ku yi shirka, sai ce wa bil walidaini. Yanzu duk umarnin musulunci babu wanda za a hada da bautar Allah sai biyayya ga iyaye. Wannan bai isa na maka girman ba? Wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Ku bauta wa Allah, kar ku tarayya da komai, mamarka da babanka ka kyautata musu. Ai darajar biyayya gare su ta kai iyaka inda an gwama su da umarni da tauhidi da hani ga shirka ga Allah subhanahu wata'ala, girman ya kai iyaka. Bai face ku tsaye da ku bauta Allah, kar ku yi shirka, ku tsaye da sallah ko ku yi haji ba, sai ce ku kyautata wa iyayenku. Wa qala subhana, kuma Allah ta'ala ya ƙara faɗa, qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana. Wannan cikin Suratul An'am aya ta 151. Kaga Allah ta'ala ya ce qul, ka ce, ta'alu, ku zo, atlu ma harrama alaykum rabbukum, atlu ma harrama alaykum rabbukum, ku zo na karanta muku abin da mahalicinku ya haramta a kanku, ku masu imani. Na farko ya ce Allah tushriku bihi shay'a. Abu na farko da Allah ya haramta a duniya shine kar ku masa tarayya da komai, kar ku yi shirka cikin bautan Allah.
An fa kira abin da aka haramta, za a kira da sai aka kira na farko, sai aka kuma kira umarni ga iyaye, sai aka ce wa bil walidaini Amma fa ko Allah ya haramta muku shirka, ku kyautata iyayenku.
Ihsana.
Wato su iyayen ko mushrikai ne, sai kun kyautata musu. Ko da mushrikai ne iyayen da sai an musu ihsani. Idan iyayen ba su yarda da Allah ba, ko suna bautar rana, ko suna bautar wata, ko me suke, ba cutar da su, babu zagin su, babu aibata su, na'am. Sannan kuma wajibi ne a kyautata musu da ciyarwa, da tufatarwa, da zaman wajen zama, da kuɗin kashewa, da kuɗin abinci, da kuɗin magani, da kayan sawa masu mutunci za a musu. Kuma in kana son su gyara kuskure ko su bar shirka, sai da rarrashi, ba wai da izza ba, a'a, da rarrashi. Ka zo ka nuna musu kai kana cikin damuwa ne in ba su yi imani da Allah ba. Ka zauna ka zubar musu da hawaye, ka musu fadanci, har su gane cewa in ba su yi abin da kake so ba, kai ma za ka iya halaka. So tausayin sai sa su saurare ka, kuma da wannan sai Allah ta'ala ya sanya shiriya a zukatansu. Wa qala azza wa jalla, kuma Allah ta'ala ya ƙara cewa wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana, cikin suratul Isra aya ta 23. Wa qada, kalman qada a wurin shine amara wa farada. Allah ya yi umarni kuma ya farlanta Allah ta'budu, kar a bauta wa kowa illa sai shi, iyahu, shi kadai. Wa bil walidaini, mamarka da babanka, babanka da abbanka, dadinka da mom ɗinka, ihsana, ka kyautata musu ƙololuwan kyautatawa. Sai Allah ta'ala ya ce imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma. Idan ɗaya daga cikin su ko duka biyu kana tare da su zuwa kai shekarun tsufa, girma ya kai iyaka, abinda babanka ke zuwa yi a gona ko a kasuwa ba zai iya yi yanzu ba, ko kuma babarka girma ya kama ta, indaka al-kibar ahaduhuma aw kilahuma, ko dukan su biyu, Allah ya ce fala taqul lahumu uffin. Kar ka taba ce musu ko kalmar tir. Ba wai kawai tir din ake nufi ba, ni na gaji, ko ni an dame ni, ko ni an matsa mini, ba a gaya wa iyaye, duk ya shiga cikin wannan. Ko babarka da ce ka taimaka wa kaninka, ni baba kin dame ni, ba a faɗa, wal iyadu billah, kuskure ne. Ko da kana da uzuri, sai ka nuna mata biyayya. Baba kin ce ne kaza, sai dai a yanzu a dan mun afuwa baba, inda hali a dan rage mini ga abin da zan iya yi. Amma babu dama ka tsaya kana faɗa ni duk an dame ni. Waye dame ka? Ka san lokacin da kake hana ta bacci kana ciki? Ka san kayan da kake hana ta bacci ta farka a kanka a cikin dare? Sau nawa kai fitsari a gadon bayanta? Sau nawa kai ba haya a jikinta? A irin da da ba ma pampers, ƙunzugu ake yi. A rana ɗaya sai ka bata guda 15, kuma haka za ta wanke, ba ta da mai mata aiki, da hannunta take wanke kashinta kuma ta shanya. Duk waɗannan pampers da faɗin duk ba daga baya suka zo ba, da waye san su? Haka ake wanke ƙunzugun ake yi. Za ta tafi gidan aure ko biki, sai ta cika jaka da ƙunzugu. Gabanin a da kai sai an canja masa huɗu ko sau biyar. Kuma a wancan shekarun haka suke girkin, wasu ma sai sun yi surfe da hannunsu. Da hannu ake surfa masara a gida a dafa abinci. Markaɗe na tattasai, tumatir a gidan ake, a nan take markaɗa shi. Ta gama ta shirya a ku tafi makaranta, kafin ku dawo ta share gidan, ta wanke kayanku, ƙannanku da suke tsumman goyo a wanke musu ƙunzugun, a kula da su kafin ku da an gama abinci. Da safe ƙarfe 4 sun tashi sun shiga kicin ana yin ɗumame. Kuma wai an dame ka, yanzu kai aka dama. Allah ta'ala ya ce imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin. Kar ka kuskura ka faɗi wata kalma kamar tir ko abin da ya kama da haka, ko an dame ka, ko ranka ya ɓaci. Wai har ma wani aka yi rashin sa sai zo gaban babarsa, wai ransa ya ɓaci, sai ta bashi haƙuri. Wala tanharhuma, Allah ya ce kar ku musu tsawa. A kowane hali ba a yi wa iyaye tsawa. Wa qul lahumu qawlan karima, duk maganar ku gare su magana ce ta mutunci da girmamawa.
Ko a wani hali ne, ko me suka maka, kuma ko me suka miki, sai kin yi magana ta girmamawa da mutuntawa. Da Allah ji wata magana, Allah ya ce wakhfid lahuma janaha dhulli. Ji magana wakhfid, aya ta 24 a Isra. Wakhfid, ka saukar, lahuma ga babarka da babanka, janaha dhulli, fukafukinka na humility, na kaskantar da kai, minar rahama, kuma humility da kaskantar da ke da jinƙai da tausayi a cikinsa. Kana kaskantar da kan ba wai kana musu ne kawai, a'a, a cikin zuciyarka akwai tausayinsu da jinƙansu, saboda ka san wahalar da suka sha a kanka. Janaha zulli minar rahama, kaskantar da fukafukinka na humility amma da tausayi a cikin wannan, kana jin tausayinsu, kana tuna hidimar da suka sha a kanka. Wasu fa iyayen gabanin a iyayen sanda aka musu sajiri, sanda aka yanka jikinta, kuma irin yanka na da aka ciro ɗan. Wata kuma fa a sanadiyyar haihuwar mata ba duniya, ko a yanzu ko bayan shekaru, illar haihuwan ya zama sanadin ta bar duniya ɗin. Kuma Allah ta'ala ya ce wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani Ku yawaita cewa ya Allah ka musu rahama kamar yadda suka rene ni ina ɗan ƙarami.
saghira.
Wannan addu'a ce ta Ƙur'ani mai muhimmanci. Iyaye ko suna raye ko sun rasu, mu yawaita cewa rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Ya Allah ka musu rahama, ka yi jin kai zuwa ga babana da babana kamar yadda suka tarbiyyantar da ni, suka rene ni ina ɗan ƙarami. Yadda suka rene ni ina ɗan ƙarami, Allah ta'ala ka kula da su haka. Rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Rabbikum a'lamu bima fi nufusikum in takunu salihina fa innahu kana lil awwabina ghafura. Kuma duk abin da kuke, Allah san abin da ke zukatanku. In ku na ƙwarai ne, to wanda suke Allah biyayya, Allah mai rahama ne gare su, mai gafara ne. Wa qala azza wa jalla, Allah ta'ala ya ƙara cewa a waɗannan ayoyin farko inda Allah ya haɗa bautansa ne da biyayya ga iyaye. Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana, Isra'i 36, ko kuma qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a, sai ce wa bil walidaini ihsana, An'am ayat 151, sai kuma wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidaini cikin Isra'i aya ta 23 da ta 4 har ma da ta 5 in ka ga dama.
ihsana,
Kaga sai duka a nan bautarsa yake hadawa da kyautata musu dan a nuna maka girman kyautatawa. Wa qala azza wa jalla, a wannan kuma sai inda ya gama godiya gare shi da godiya gare su, da ya ce anishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Anishkur li, anishkur li, ka gode min inji Allah, wa liwalidayka, kuma ka gode wa mamarka da babanka. Ka duba yadda Allah ya jera waɗanda za ka gode wa. Allah na farko, babarka, babanka, ko Allah na farko, babanka, babarka, haka ya jera su. Anishkur li wa liwalidayka, ka gode mini, bai face ma summa walidayka ba, bai ce sai daga baya ba, a ka gode mun, ka gode musu take. Kuma ilayyal masir, zuwa gare ni za ka koma. In ka gode musu, ka gode mun, na sani, in ba kai ba za ka zo ka same ni. Wannan zai zama cikin suratul Luqman aya ta 10, ƙarshen aya ta 14. Me farkon aya?
ولقد آتينا لقمان.
Wa wasaina al-insana
بوالديه إحسانا.
Babu ihsana a wurin.
Babu حملته أمه حملته.
wannan. Wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahanan ala wahanin, yawwa, wa fisaluhu fi amayn an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Kaga a nan ya kira wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahanan. Wannan ma akwai muhimmin abu a wurin, shine Ka duba yadda Allah da ya tashi magana haƙƙin iyaye sai ya ce ya yi wasiya.
Na'am.
Kalmar fa wasiya ita ce mafi girman kalmar da ake baka umarni da ita a Qur'ani.
Na'am.
Yanzu mafi girman abin da Allah ya umarce mu shine kalimatu taqwa. Amma hatta taqwa Allah wasiya ya mana. Min babil misal, wa zai bani misali?
Na'am.
Hatta taqwa wasiya ne. Misali ɗaya a Qur'ani kawai wasiya na taqwa. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
Na'am.
Cikin suratul Nisa aya ta nawa? Zai zama 131 ko?
Na'am.
Ƙarshen 131.
Na'am.
Kaga sai Allah ya ce wa wasaina wa laqad wasaina alladhina utul kitaba, haqiqa mun yi wasiya ga wanda muka ba su littafi, al-yahud wan nasara, wa iyyakum, da ku, an ittaqullah, ku yi takawa zuwa ga Allah. Sai aiki da kalmar wasiya. To a nan wajen iyaye ma sai ce wa wasainal insana, mun yi wasiya ga mutum da uwa da uba, hamalathu ummuhu wahanan ala wahanin, babarsa ta ɗauke shi rauni kan rauni, wa fisaluhu, zuwa yayansa, fi amaini, a cikin wata 24, a cikin shekara 2 kenan.
Na'am.
Wa fisaluhu fi amain anishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Ku gode mini, iyayenka kuma da kai kanka, zuwa gare ni za a dawo. Ka gode mun, ka gode wa iyayenka.
Na'am.
Wa wasaina, akwai ƙarin wasu a Qur'ani na iyayen, wa zai iya kawo musu?
ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا.
Wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana.
إحسانا. حملته
Hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra hatta idha balagha ashuddahu wa balaga 40 sanatan qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya
على
Na'am.
wa an a'mala salihan
وأصلح لي في ذريتي.
Na'am.
إني تبت إليك.
Wani sura kenan? Suratul Ahqaf, aya ta nawa?
15.
Aya ta 15. Jazakallahu khairan. Akwai wata ko babu? Wacce ce?
ووصينا الإنسان بوالديه حسنا.
Wa wasaina al-insana biwalidayhi husna.
حسنا. Na'am.
Wannan zai zama wata sura kenan?
Ankabut.
Ankabut, aya ta nawa? Aya ta 7 ko 8? A wannan ta.
Allah ya kara lafiya.
Na'am. Ta huɗu.
Allahu Akbar.
So muhallu shahid duka nan wa wasaina ne.
Na'am.
In ka ɗauki na farko cikin Luqman, wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalat ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amain, aya ta 14.
Na'am.
Na'am.
Sai ta Ahqaf, wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ihsana, hamalathu ummuhu wahanan kurhan wa wada'athu kurha.
Na'am.
Wannan kurhan shine tafsirin wahanan.
Na'am.
Wahanan na 14 a Luqman da kurhan na 15 a Ahqaf suna fassara juna ne.
Na'am.
Baba su ta ɗauki cikinsa rauni bisa rauni.
Na'am.
Kurhan kuma shine ƙi bisa ƙi, saboda cikin na tare da su yana wahalar da su. Wani lokaci ba sa cin abin da suke so, in ta ci sai ta harar. Wani lokaci ma ta rasa me yake mata daɗi. Akwai matan da fan suna da juna biyu sai sun je sun sheƙa sayi, sun sheƙi sayi, hankalin su ke kwanciya. Irin matan da wata sai ta ci laka ƙasa tukun hankali take kwanciya, saboda wani abu ne da ba a gane kansa.
Sai.
Sannan ta ƙarshe cikin Ankabut ɗin, wa wasainal insana bi walidayhi, a nan sai ce husna, can ya ce ihsana.
Na'am.
Duka Qur'ani yakan zo da ibarori, wato sigar magana kala kala ne, don in wannan bai kama hankalinka ba, wancan ya kama hankalinka.
Allahu Akbar.
Duk waɗannan wa wasaina guda uku a Qur'ani, Allah ta'ala akan haƙƙin iyaye yake magana.
Allahu Akbar.
Amma akan biyayya gare shi, wannan walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, ita ya gaya maka a cikin Nisa'i aya ta 131, shikenan.
Na'am.
Dole ka kiyaye.
Na'am. Anna hadha sirati mustaqim.
Allah ta'ala ya rufa mana asiri.
Amin.
Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Don haka rabbir hamhuma kama rabbayani sagira. Allah ta'ala ka musu rahama kamar yadda suka kula da ni ina yaro ƙarami. Yi wa iyaye addu'a wajibi ne.
Ita ce kuma wasiyar da Allah ya mana Qur'ani ko da walladina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman.
Na'am.
Duk iyaye sun shiga ciki.
Na'am.
Walladina ja'u min ba'dihim, wanda suka zo bayan suna cewa, yaquluna, suna cewa, rabbana ighfir lana, Allah ka gafarta mana, wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, da kuma ƴan uwanmu da suka riga mu da imani.
Na'am.
Kaga wannan akan su Allah ta'ala yake magana. Dole ka yi wannan, ka kyautata musu, ka kuma yi addu'a Allah ya gafarta musu. Wannan sura wannan zai zama?
Suratul Hashr 49.
Na?
Aya ta 10.
Hashir aya ta 10. Jazakallahu khairan, haka ne. Kaga wannan ai misali ne. Sannan Annabi Ibrahim fa babansa ma fa bai imani da Allah ba, ya amince batacce ne, amma gabanin ana shi roƙa mar gafara, ya roƙa ko bai gafara ba?
Ya roƙa.
Me ya ce?
واغفر لأبي إنه كان من الضالين.
Na'am.
Wa ghfir li abi innahu kana min ad-dallin.
من الضالين.
Allah ka gafarta wa babana, amma iya cikin batattu. Wannan sura zai zama?
شعراء.
Suratul Shu'ara, ɓangaren aya da nawa? Ƙarshen aya ta 86. Jazakallahu khairan. Kaga sai ce wa ghfir li abi, Allah ka gafarta wa babana, amma iya cikin batattu. Saboda yayi ta addu'a baban ya shiru bai shiru, amma duk da haka yayi addu'a har daga baya aka zo aka yi me? Aka hana shi. Ga addu'ar Annabi Nuhu.
رب اغفر لي
Rabbi ghfirli wa liwalidayya wa liman dakhala baytiya mu'minan wa lil mu'minina wa la tazid adh-dhalimina
ولوالدي لمن دخل والمؤمنات إلا
Wannan sura kenan?
نوح.
Suratul Nuh, aya ta nawa? 28 kenan zai zama ko?
نعم.
Na'am. Na biyu, birrul walidain afdalu min al-jihad.
Allahu akbar.
Biyayya zuwa ga iyaye falalarsa ya fi fita taimakon addini ta kowane irin ɓangare, ko ta ɓangaren wa'azi, ko ta ɓangaren karantarwa, ko ciyarwa fi sabilillah, ko kitali.
Na'am.
Kowanne ka ɗauka, biyayya zuwa ga iyaye ya fi shi.
نعم.
Don a ka'ida in an ce jihadi a musulunci ba wai yaƙi ne kadai ba.
Na'am.
Saboda iya daga cikin abin da makiya musulunci suke dogaro a kai, duk inda ya ga kalmar jihadi zai ce wai an ce a kashe mutane. Wai gaya maka ma'anan kalmar jihadi shine taimakon addini.
نعم.
In yau wani ya zo yana da bayi da lafiya, ya ce a taimaka mar da kuɗi zai je asibiti, nawa ne kuɗin? 100,000, sai ka bashi, mai kai? Jihadi kai. In sunansa Muhammadu ne, jihadi ne. In sunansa Peter ne, kai jihadi kai. Abin da kai a musulunci haka ne, don sai ran ɗan adam kake so ka yi. In ka ba da abinci ga wanda bai da shi, mai kai?
Jihadi.
Inda ba su da makaranta ka je ka buɗe, mai kai?
Jihadi.
Inda babu ruwa ka je ka ja musu ruwa ko ka musu rijiya, mai kai?
Jihadi.
Wannan fa shine asalin ma'anar jihadi a musulunci.
Na'am.
Amma maƙiyin musulunci sai ya ɗauki kalmar sai ya takura ma'anarta. In ma ya ga dama sai ya gutsura farkonta da ƙarshe, sai ya ɗauki tsakiyarta.
Na'am.
So kowane taimakon addini, biyayya zuwa ga iyaye na gaba gare shi. Wa a'ala maratibil jihadi fi sabilillahi ta'ala, kuma dukkan hanyoyin taimakon addini biyayya ga iyaye shine a saman su.
Na'am.
Li hadisi Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma, saboda hadisin Abdullahi bin Umar, Allah ya kara musu yadda shi da babansa. Qala, ya ce ja'a rajulun ila nabi sallallahu alaihi wa sallam, wani mutum ya zo wajen manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, yasta'dhinuhu fil jihad, iya neman izinin sa ya fita gwagwarmaya na taimakon addini. Faqala, sai manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce a cikin hadisin Bukhari, hadisi na 3004, cewa a hayyun walidaka, mamanka da babanka suna raye ko sun rasu sun koma zuwa ga Allah? Kala na'am, ya ce eh, suna raye. Kala, sai ya ce fa fihi ma fajahid, to ka je cikin mamarka da babanka, a nan ne gwagwarmayanka na addini zai kare. Matukar suna raye, to mafi saukin hanyar da zaka bauta wa Allah shine ka je ka musu hidima. Akwai malami da ya karantar a jami'ar musulunci ta Madina, babban malamin musulunci ne a duk duniya ana ji da shi. Ya ɗauki lokaci mai tsawo bai aure ba. Da aka matsa masa mai dalili, ya ce saboda hidima da yake wa mamarsa ba zai ba shi daman yin aure ba a lokacin. Bai samu ikon yin aure ba sai bayan mamarsa ta rasu, saboda hidima da yake mata. Yana da arzikin da zai iya mata komai, mai iya yiwa ne zai sa mata jirgin sama yawo da ita a duniya, amma al'amarin da ya shafi kanta shi yake da kansa. Yake mata wanki, ya goge kayanta, Ya share ɗakinta, ya mata abun karyawa gabanin ya tafi makaranta inda yake aiki. Shi nasa sai a masa, amma nata yake yi da kansa. Saboda yana ga shi biyayyar ma ya ma biya kuɗi a mata bai kai ƙololuwar biyayya ba. So wani abin da ake karantar da mu shine duk yadda kake da arziki, ba komai ne sai iyayenka wai ka biya kuɗi a musu ba. Akwai abin da da kanka za ka yi.
Gaskiya ne.
Alhamdulillah, Allah ya ji kan mahaifinmu. Ina da iyalai da 'ya'ya, ina yi wa mahaifiyata wanki, ina yi wa mahaifina wanki. Kuma ni ba na yi wa kaina, amma ina musu. Har daga baya iyalai na ke karɓa su su zo su wanke kaya, amma ni nake ɗauka na wanke.
Allahu akbar.
Saka da alkhairi.
Ni zan iya biyan nawa a wanke a goge, amma na mahaifana ina wanke musu. Wani lokaci zan yi tafiya, sai a weekend nake dawowa gida daga inda nake aiki, amma sai an tara kayan wankin sun zo in wanke. Daga baya iyali ta karɓi wankin kayan mahaifiyata, ni na wanke da mahaifina.
Allah kyautata ƙarshe.
Allah ya saka da alkhairi.
Saka da alkhairi.
Wa fi lafzin li Muslim, a cikin lafazin Imam Muslim, akbala rajulun ila nabiyillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wani mutum ya fuskanci Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi, faƙale ce: ubayi uka alal hijira. Manzon Allah, zan maka mubaya'a, zan maka biyayya akan hijira, duk inda kai hijira kace mu je za mu je, wal jihad, da kuma gwagwarmayan taimakon addini. Abu ta zai al'ajira min Allah, kuma ni ina neman lada a wurin Allah. Kala, sai ce: fa hal min walidayka ahadun hayyun? Gabanin ka zo duk inda na hijira ka bi ni, a cikin iyayenka akwai wanda ke raye? Kala na'am, bal kilahuma. Yace eh, haka ne, bal duka biyu ma suna raye, da mamana da babana suna raye, inji sahabin radiyallahu anhu. Fa kala, sai ce: tabtaghil ajra min Allah, shin kana neman lada ne a wurin Allah na haƙiƙa, ba ka zo ka burge ni ba? Yace na'am. Kala na'am, a wurin Allah nake nema. Kala, sai ce: farji, koma, ila walidayka, zuwa ga babanka da mamanka, fa ahsin suhbatahuma, ka kyautata wa rayuwarka da su. Wannan shine abin da zai sa Allah ya da kai, ba ka dawo wuri na ka zauna ba.
Allahu akbar.
Annabi ya ce ya koma wajen mamarsa da babansa, ba wai da wajen fiyayyen halitta ya hijira da shi ba.
Ne mutum.
To a yanzu dan ka tattare ka a masallacin anguwarku, ka bar mamarka sai ta yi wanki, sai ta yi sharan ɗakinta, anguwa ma ba wanda za ta aika, sai ka yi mai kai kana masallaci, wani ustazanci kake? Ba a hana ka zama masallaci, sai ka zo ka, babu akwai aikin da zan miki, in ba haka ba zan je masallaci. Eh, ka yi mun shara, ka yi kaza kaza, in ka yi ka gama, akwai wani bayan wannan? Eh, to zan je masallaci ina haddan Qur'ani, bayan awa 2 idan na dawo na ƙara bincika ko akwai wani aiki yayi. Eh, ka je ka, Allah ya maka albarka. To wannan Allah ya maka albarkar da ta faɗa ya fi duk a tara limaman duniya hada na harami su zana sauke Qur'ani suna maka addu'a.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Ko da ku ba ta da izu ɗaya a bakinta, kawai ta ce Allah ya maka albarka. Wallahi alladhi la ilaha illa huwa, akwai mutumin da ya mari uwarsa akan matarsa. Uwar ta zo ta rasu, shi ya rasu, daga baya matar ta rasu. Hannu uwar suke musu da matarsa, musu yake karewa. Ya ce wa matar ta yi shiru, ya ce uwar ta yi shiru, ta sai mari uwar. Saboda irin jinƙai na uwa, sai take cewa ni ba marin ya dame ni ba, ya mare ni ne a gaban kishiyata, da ya sa ni a ɗaki ya dake da ba mai jin labari.
Allah gafarta musu.
Akwai wani mutum da aka yi, yana cikin tabi'ai, Maybe kuna jin sunansa Uwaisul Qarani da ake ce masa Sayyidu Tabi'in. Uwaisul Qarni tabi'i ne a magana mafi inganci, amma an haife shi tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma bai gamu da manzon Allah ba. Me ya hana shi gamu da manzon Allah? Saboda tsabar biyayya da hidima da yake wa babarsa. Babansa ya rasu, mamar ke raye. Akan wannan bai samu ikon ya bar Yaman ya zo garin Makka ko Madina game da manzon Allah ba har manzon Allah ya bar duniya, kuma yana so ya zo ya gan shi. Kamar yadda Abu Nu'aym ya kawo cikin Hilyatul Auliya a littafi na biyu namba na 87, ya ce akan wannan ne ya rayu da annabi duk shekarun da aka ma bai taɓa gama da manzon Allah ba. Saboda me? Saboda hidima wa babarsa. Sayyidina Umar fa duk ƙarfin imaninsa da ƙoƙarinsa na addini, manzon Allah ya masa wasiya da cewa wani mutum zai zo shi, sunansa Uwaisul Qarni, in ka gamu da shi ka roƙe shi roƙa maka Allah ya gafarta maka.
Allahu Akbar.
Sahabbai ake wa wasiya, tabi'i zai zo, in kun ci karo da shi ku roƙi addu'arsa. Ka duba hadisi iya cikin Sahih Muslim, hadisi na 2542, manzo Allah sai ke cewa ya'ati alaikum Uwais bunu Amir. Asalinsa Uwais, sunansa Uwais bunu Amir bunu Juz bunu Malik al-Muradi al-Qarni al-Yamani.
Allahu Akbar.
Annabi ya ce ya'ati alaikum Uwais bunu Qaran min amdadi ahli al-Yaman, lahu barasun fa bara'a minhu illa mawdi'a dirhamin, lahu walidatun wa huwa abar wa huwa barrun biha, law aqsama ala Allahi la abarra, fa in istata'ata an tastaghfira lah faf'al. Annabi sun sai ce wa sahabbansa wani mutum zai zo muku daga ƙasar Yaman, daga cikin Murad, daga cikin Qaran, sunansa Uwais bin Amir. Zai zo ya taɓa samun cuta na baras. Me baras da Hausa? Kuturta haka, kaman kuturta ko kuma ƙazuwa haka. Ya warke, abin da ya saura a jikinsa bai ɓace ba shine kwatankwacin girman dirhami, kaman ka ce kwatankwacin sile irin na da, akwai taban a wurin, shi bai ɓace ba. Baya ga wannan, siffarsa mafi girma shine yana da biyayya zuwa ga mamarsa. Huwa barrun liwalidatihi, yana da biyayya zuwa ga mamarsa. Akan biyayya gare ta manzon Allah aka aiko shi ya zo Makka ya koma Madina. Uwais bai samu gamuwa da shi ba. Me dalili? Ba zai iya tafiya ya bar mamarsa bai mata hidima ba. Zai zauna ya dafa mata abinci, ya wanke mata kayanta, tana da buƙatar banɗaki ya kai ta banɗaki, ta biya buƙata, ya mata tsarki, ya fito da ita. Akan wannan har manzon Allah ya koma ga Allah ba su ba, kuma ya imani da shi. Annabi yake cewa Sayyidina Umar da sahabbai law aqsama ala Allah la abarra. Ba ma addu'a ba, idan ya ga dama yayi rantsuwa, yayi takife rantsuwa, duk abin da ya ce zai faru sai Allah ya aukar da shi.
Allahu Akbar.
Idan ya kalli sama ya ce wallahi wallahi duk bishiyoyin anguwar garin Abuja wallahi sai sun faɗi yau, yau ba za su kwana ba. In ya faɗa wallahi Allah zai kada duk bishiyar da ke Abuja.
Allahu Akbar.
Ba wai sai ya ce Allah ka kada bishiyoyin ba. Idan a rani ya kalli sama ya ce wallahi a nan gaba minti 3 Allah sai ka yi ruwa, wallahi Allah zai yi ruwa. Su bayan Allah ba sai sun ce Allah ka ba mu ruwa ba, idan ma suka rantse don Allah ya barrantar da su, ya nuna iya tare da su, duk abin da suka faɗa haka yake faruwa. Annabi ya ce idan zai yi rantsuwa akan abu wallahi zai faru. Kawai ya ce wallahi gobe kaza sai ya faru. Ai akwai wanda yana masallaci manzon Allah a zamanin tabi'ai, sati aka yi ana du'a istisqa ba a yi ruwan sama ba, fari ake, amfanin gona duk ya lalace. Muhammad bin Munkadir rahimahullah ke cewa ina zaune a masallaci, a masallacin Madina, masallacin manzon Allah, wani mutum ya shigo. Yana shigowa masallacin ya daga hannu yayi nafila da ka biyu sai koma gefe, bai ganni ba, bai san na ganin sa ba. Yana idar da sallah ya ce ya Allah, mutanen garin annabinka, mutanen garin Madina sun roƙe ka ruwa yau Allah, sati guda suna yi, sun yi addu'a, sun yi sallah jiya, shekaran jiya sun yi, sati guda suna, Allah baka ba su ruwa ba, wallahi Allah sai ka musu ruwa, wallahi Allah sai ka musu ruwa. Yace wallahi iya faɗa ka sai ce wani mahaukaci ne ke cewa sai Allah ya ruwa, mu da muke ta lallabawa muke ta roƙo, kuma ya zo ya ta kife.
Wani ma ga kawai ka ce sai yayi ruwa, mu muna ta lallaba, muna ta istighfari, abu ya ki zuwa, kai zaka samu a rikici. Yace nace wannan mahaukaci ne, ka ce sai Allah. Yace wallahi ina mamakin sa, bai sauke hannu ba sai ga ruwan sama ya sauko.
Allahu Akbar.
Na'am.
Shi yasa magabata malamai, in a rani aka yi ruwa sai a ce watakila wani bawan Allah ne ya rantsuwa. Haka kawai wani bawan Allah a Abuja ko a Nyanya a tsakiyar rani sai ce Allah wallahi sai ka yi ruwa daga nan zuwa sallar azhar, kuma sai a yi ruwa. In kuma aka yi sai ce wallahi Allah za ka ɗauke gabanin la'asar, kuma sai a ɗauke.
Na'am.
To shi haka Uwaisul Qarni yake, tabi'i ne. Bai fa samu ya hijira ya zo Makka da Madina ba fa ya rayu da manzon Allah, amma saboda biyayya wa babarsa ya kai wannan matakin. Annabi ya ce Sayyidina Umar, in ka ci karo da shi ka roƙe shi ya roƙa maka Allah ya gafarta maka. Shi addu'arsa kawai duk abin da ya roƙa a wurin Allah kawai ya auku ne. Kuma Sayyidina Umar ya gamu da shi daga baya ya roƙe shi addu'a da sahabbai kuma suka yi ta roƙonsa.
Na'am.
Kuma ba kowa ba ne in ka gan shi a zahiri.
رب أشعث أغبر.
In ka gan shi a zahiri, rubba ash'asa akbar law aqsama ala Allah la abarra. Wani ma za ka ga kayansa aka baka kyauta ma baka buƙata, amma a wurin Allah babban mutum ne, ba walakantacce ba ne. A wurin Allah su ne ɗan gata, dan babu gata da ya kai gatan wurin Allah. Ba gatan duniya ne gata ba, gatan wurin Allah shine gata.
Allah ya saka.
Amin ya rabb. Qala Ibn Hajar rahimahullah, Ibn Hajar Allah ya masa rahama ya ce, ai wa in kana laka abawan fabalig juhudaka fi birrihima wal ihsan ilayhima. Idan kana da mama da baba, ka je ka kai makura wajen kyautata musu da yin nagarta zuwa gare su. Fa inna zalika yaqumu maqamal jihad, saboda wannan a wurinka shine taimakon addinin ka na kololuwa. Li'anna al-murad bil jihad fil walidain, abunda ake nufi da jihadi a iyaye, bazlul juhudi, shine ka kai kololuwa na ƙoƙari, wal was'i, da yalwata musu, wa tsaqa fi birrihima, ka kuma kura namba na kyautata musu. Wali ahammiyati zalika bainal ulama, saboda muhimmancin wannan a wurin malamai, annahu lalle shi la yajuzu, baya halatta, al khuruj, fita, lil jihad, dan gwagwarmayan addini, illa bi iznil abawaini, sai da izinin mamarka da babanka, bi sharɗi ay yakuna muslimaini, da sharadin dai su musulmai ne.
Na'am.
Li'anna birrahuma fardu ainin, saboda musu biyayya farilla ne na wajibi a kanka kai kadai. Wal jihadu fardu kifaya, duk wani nau'in taimakon addini kuma farilla ne na kifaya, idan wasu sun yi sun sauke, sun sauke wasu. Wato an ce fardu ain shine individual responsibility, kowa a kansa wajibi ne wa iyaye, amma taimakon addini fardu kifaya ne. Idan muna buƙatar masallaci a nan mu gina, ana neman taimako, sai wani mutum da ya zo ya ce duk tausi'in masallaci da makaranta da ake so a yi na wuce ya ɗauki nauyi, to a nan ya sauwaƙe mana. Idan ko muka haɗu ba a samu wanda ya ɗauki nauyi ba, duka muka gagare, to a wurin Allah duk mun yi laifi. Shi fardu kifaya dole sai kun haɗu kun yi, in ba a samu mutum ɗaya da ya muku ba. Fardu ain kuma shine wajibi ne akan kowa. Sallan isha idan ne ban ɗauke maka ba, in kai baka ɗauke mini ba, to haka biyayya ga iyaye take. Idan wanka ya bai ɗauke maka ba, idan ƙanin ka ya bai ɗauke maka ba, kai ma sai ka musu biyayya.
Na'am.
Gwargwadon abin da za ka iya, shi ma ya gwargwadon abin da zai iya. Fa inna ta'ayin al-jihad wa kana fardu ain bila idhn, saboda shi ta'ayinul jihad in ya zama fardu ain shine yake zama babu neman izini, shi gwagwarmaya kenan ta kowane ɓangare na taimakon addini. Li'anna al-jihad asbaha fardan ala al-jami, don a lokacin ya zama fardu ala al-jami, imma bistinfaril Imam, ko shugaba ne ya ce ku fita ku yi kaza, au hujumul adu, ko abokanan gaba ne suka auka muku, alal bilad, akan garuruwanku, wajibi ku kare garinku, awil hudur saf, ko kuma sahu ne ya halasto, so a nan yakan zama fardu ain. Amma in dai fardu kifaya ne, to a ka'ida kowane irin taimakon addini, biyayya da yi wa iyaye hidima ya fi shi muhimmanci a wurin Allah ta'ala.
Na'am.
Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والله تعالى أعلم.